Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna ƙudurar Allah, wanda marubuciya Fatima Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Anty Nafisa ta ce, tabbas maganarki haka take, ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Tun daga yanzu zan fara nema da lalube tunda ba ya ƙasar. Juyawa ta yi cikin sauri tana cewa, Bintu, ba za ki ƙara ganina ba sai da wasu daga cikin kadarorin mijina. Daga haka ta fita daga ɗakin. Wani irin tsalle ta yi tare da faɗawa saman gadonta ta rungume filo. Tana sakin wani murmushi mai cike da samun ƙarfin gwiwa da kuma hangen nasara, wanda take tunkaro su nan ba da daɗewa ba. Anty Nafisa, kin gama zuwa hannu. Watan cin ubanki da faɗuwarki ya yi. Wannan farin cikin da take ji kamata ya yi a ce da mai taya ta. Babu wanda ya faɗo mata sai ogan. Tashi ya kamata ta yi. Ya kamata ya ji wannan nasara da suka samu. Ita kanta ta yi mamakin yadda wannan tunani ya zo mata lokaci ɗaya tare da tsara yadda za ta tafiyar da komai cikin kwanciyar hankali da nasara. Duk mintuna sai ta duba agogon da ke manne jikin bangon kicin ɗin. Allah-Allah take yi ya dawo, ta zaƙu ta sanar da shi wannan labari. Ɗan tura baki ta yi cikin karaya take cewa, yanzun haka ma ya gwale ni ko ya ƙi nuna farin cikinsa. Kuma ba lallai ya yaba min ba, ba zan ma faɗa maka ba, na fasa. Ta ƙare maganar tare da murguɗa ɗan ƙaramin bakinta. Kamar yadda ya saba, sai da ya tsaya ya gabatar da sallar magariba da isha'i kana ya nufo cikin gidan. Kai tsaye part ɗinsa ya shige bayan ya yi wa Inno sannu da gida. Ba ƙaramin mamaki ya yi ba ganinta a falon nasa, amma sai ya basar, ya yi kamar bai ganta ba. Ɗan harara ta watsa masa ƙasa-ƙasa tana ayyanawa a ranta, dama ta san wulaƙanci za ta sha, ga shi tun daga yanzun ta fara gani. Ita sam ba ta ga wani abun faɗa da Aƙilu da Taufika take yi kan wannan muskilin ba, wanda magana ma sai ya ga dama zai yi ta. Ji ta yi yana cewa, idan kin gama ba ni saƙon hararar sai ki tashi ki tafi, ko? Cikin dawowa hayyacinta ta ce, ni ban harare ka ba, sannu da zuwa fa nake maka, amma ka ce na harare ka. Ci gaba ya yi da takunsa cikin nutsuwa ba tare da ya tanka mata ba. Ya dai san wannan zaman akwai dalilinsa. Shigewa ya yi ɗakinsa, ita kuma Bintu ta ci gaba da zaman jiransa, duk da ta ce ya ba ta haushi ta fasa faɗa masa ci gaban da suka samu. Yanda ya tafi ya bar ta haka ya dawo ya same ta, nan ɗin ma bai kula ta ba. Ya wuce kan dining table don ba wa ciki haƙƙinsa. Sai da ya gama tsaf kana ya taso ya dawo cikin falon, zama ya kan hamshakiyar kujerarsa, tare da ɗaura ƙafafunsa kan ƙaramin center table ɗin da ke gaban kujerar. Remote ya ɗauka ya kunna tafkekiyar plasma da ta mamaye rabin bangon. Bintu dai kallo take bin sa da shi ƙasa-ƙasa. Haka nan ta ji ya mata kyau shigar da ya yi ta wata jeans, ta wata jersey da ƙaramin gajeren wando iya gwiwa, ya burge ta. Ga wani sihirtaccen ƙamshi da ya mamaye wajen tun fitowarsa. Ya yi wani fresh da shi, fatarsa sai wani glowing take. Cikin ƙasaitacciyar muryarsa ya ce, ya dai kallon fa? Wata irin kunya ce ta kama ta, kai wannan mutumin akwai ƙwaƙƙwafi. Duk yadda ta yi taka tsantsan wajen kallonsa amma sai da ya gano ta. Tashi ta yi za ta fita daga falon ta kuma tsinkayar muryarsa yana cewa, kar ki sake ki fita daga falon nan, idan ba haka ba kin san karonmu da ke ba zai yi kyau ba. Dawowa ta yi tare da zama inda ta tashi, nuna mata gefensa ya yi ba tare da ya yi magana ba. Babu yadda ta iya, da ke yanzun ta fara gane yarensa na magana da nuni ko da gira ko da ido. Rarrafawa ta yi amma ba ta zauna kan kujerar ba, sai ta zauna ƙasa jikin kujerar da yake zaune. Cikin husky voice ɗinsa ya ce, me kike son sanar da ni? Kawar da kanta gefe ta yi tare da sa hannu ta rufe bakinta kamar an ce mata zai yi magana shi ɗaya. Ba tare da izininta ba, kawar da kanshi ya yi daga kanta ya kuma cewa, ina jin ki, still dai ba ta yi magana ba. Kawai gani ta yi ya miƙe tare da shigewa ɗaki. Bin sa ta yi da harara kana a fili ta ce, ni ma na zama muskilar, ramawa zan yi, ka ji? Idan da daɗi idan aka wa mutum magana ya ƙi ba da response ɗin.
Don haka ba zan faɗa ba. Ba ta san fitowarsa ba sai kawai ganinsa ta yi a kanta yana ƙoƙarin haɗa allura. Da sauri ta miƙe tare da neman hanyar guduwa, amma kafin ta yi wani yunƙuri ya cafko hannunta. Cikin sanyin kuka ta ce, "To ni na ce maka ban da lafiya ne? Kuma ba sai mutum bai da lafiya ake masa allura ba?" Cikin ɓoye murmushin da yake son kuɓuce masa ya ce, "Ai na ga kamar ciwon baki kike, shi ya sa zan miki allura sai bakin ya buɗe sosai." Cikin kiciniyar ƙwatar kanta ta ce, "Ni wallahi lafiyata ƙalau, ba na son allura, don Allah ka yi haƙuri ka ji." Ta ƙarasa maganar cikin rarrashi kamar tana lallaɓa yaron goyo. Noƙe kafaɗa ya yi tare da ƙara haɗa fuska yana mata nuni dole fa sai ya yi mata allurar nan. Tana ganin haka kawai sai ta shige jikinsa tare da cukwikwiye shi don kar ma ya samu damar ɗaga hannunsa don yi mata allurar. Zuba mata ido yana kallon yadda take ta tura fuskarta cikin ƙirjinsa. Cikin son ganin yanayin nan nata na tsoro ya shiga laluben inda zai soka mata allurar. Jin haka ya sa ta ɗago da sauri, idanun nan duk sun yi waje. Yanayin nata gwanin sha'awa ta ce, "Please." Yayin da ta ja harafin ƙarshen da tsayi tana wani irin ƙifta ido, wanda hakan ya sa Abdallah shagala da kallon fuskar tata, tare da ƙurawa tausassan lips ɗinta idanu. Tura bakinta ta yi tare da kici-kicin ƙwatar kanta, wanda hakan ya saurin ankarar da shi cikin wani irin yanayin da yake ratsa duk wata kafa ta jikinsa, tare da magudanar jini da ɓargonsa. Ya zame ya zauna cikin kujerar tare da ita a jikinsa. Cikin sanyin jiki ya ce, "To za ki gaya min ko sai na yi allurar?" Da sauri ta kaɗa kanta. Kamar wata ƙadangaruwa ya ce, "Okay, bakin bai yi sauƙin ba kenan." Ya faɗa yana mai son ƙwace hannunsa da ta riƙe da kyau. Cikin yanayinta na shagwaɓa ta ce, "Allah zan faɗa maka, amma kar ka min allura, na tuba, ba zan sake ba." Ta ƙarasa faɗa tana wani langaɓe kanta a kan kafaɗarsa ya ce, "Oya, ina sauraron ki." "To ka cika ni mana sai na faɗa maka." Da idanunsa ya mata nuni da hannunsa da ta riƙe da yadda take zaune a kansa tamkar wani kujera. Da sauri ta sake shi tare da zamewa daga jikinsa ta zauna a ƙasa tana ƙunƙuni yadda yake sa ta tana hayewa jikinsa. Taɓe bakinsa ya yi gami da gyara zamansa yana fuskantar ta sosai kana ya ce, "Oya, tell me." A hankali Binti ta shiga ba shi labarin yadda suke da Anty Nafisa. Ba ta tsaya ba sai da ta zo ƙarshe kana ta ɗago kanta don ta kalli yanayinsa. Ganin ya wani turɓune fuska ne ya sa Binti cikin fargabar Allah ya sa dai ba kwaɓa ta yi ba garin son gyara. Ganin yanayinta ne ya sa ya ɗan saki fuskarsa tare da ɗaga hannunsa ya dunƙule su kana ya mata alamun jinjina. Kawar da kanta ta yi alamar dai ba ta gamsu ba. Cikin taushin muryarsa ya ce, "Kin yi ƙoƙari sosai. Kuma duk Kin yi ƙoƙari sosai, kuma duk yaƙar ki dinga sauri. Duk wani abu da kika yi ki dinga sauri wajen bani, ni kuma zan sa a shirya mata takardun bogi masu kyau, sai kuma na sa a yi wanda bai kai na wajenta kyau ba a matsayin su ne fake ɗin, sai na haɗa na ba ki, ke kuma sai ki ba ta. Daga nan za mu dinga ajiye original ɗin a wajenmu har mu ga abin da Allah zai yi. Jinjina kanta ta yi cike da gamsuwa kana ta ce, "Kuma ba za ta gane ba mu ba ta original ɗin ba?" Ya ce, "Insha Allahu ba za ta gane ba. Allah zai ba mu nasara a kanta, zai rufe mata idanunta. Ba zai ba ta ikon ankara da abin da muka shirya mata ba har sai dubunta ta cika. Allah ya sa Allah ya taimake mu." Ta faɗa tare da cewa, "Bacci nake ji." Kai tsaye ya nuna mata hanyar bedroom ɗinsa, kallonsa ta tsaya tana yi. Wato dai yau ma a ɗakinsa za ta kwana kenan. Ganin ya miƙe tare da nufar ɗakinsa ya sa ita ma ta tashi da sauri tare da nufar hanyar fita daga falon. Bai ce mata komai ba ya yi shigewarsa. A hankali ta buɗe ƙofar tare da saka kanta tana ɗan leƙawa. Ganin gurin shiru, ga duk fitilun falon Inna a kashe suke. Ba ka iya ganin ko tafin hannunka, tsoro ne ya kama ta. Ji ta yi kamar an taɓa ta, hakan ya sa ta juya da gudu ta koma cikin falon Abdallah, wanda ba ita ta tsaya ba sai a tsakiyar gadon. Sai a tsakiyar gadonsa tana maida numfashi gudun da ta ci. Abdallah da ke tsaye gaban madubi yana fesa turare ya ɗan kalle ta tare da cewa a ransa ya ce, "Zabuwa kawai, ko meye na tsoro ne oho." Lulluɓe jikinta ta yi gaba ɗaya, amma fa ita tunaninta ya za a yi ta iya bacci ba ta yi wanka ta sa kayan bacci ba. Gaskiya da sake, hakan ba zai yiwu ba a gurinta.
Ganin yadda take ta juyi ya sa ya ce, ko kina da buƙatar wani abu ne? Cikin son zubar da hawayen tabara ta ce, ni ban yi wanka ba kuma ga shi babu kaya a nan. Bai ce mata komai ba ya buɗe wata akwati mai kyau ya zaro wasu kayan bacci masu kyau da ɗaukar hankali. Miƙa mata ya yi tare da cewa, tashi ki je ki yi wanka. Cike da mamaki ta sa hannu ta karɓi kayan, sauri ya yi ya fita daga ɗakin don ya san sai ta yi masa tambaya. Shi kuma bai shirya wa jin shirmen nan nata ba. Jiki a sanyaye ta shiga bedroom ɗin, sai da ta haɗa turarukan wanka kala-kala. Amma duk da haka ba ta ji ya yi mata yadda take so ba saboda haɗin Inno na musamman ne. Don ma ƙamshin ya riga ya kama jikinta, ko nan da wata 5 za ta yi ba ta sake wanka da shi ba, wannan mayataccen ƙamshin yana tare da ita. Bayan ta fito ta cire rigar da ya ba ta tare da fesa mayatattun turarukansa masu sanyin ƙamshi da kwantar da hankali. Kana ta jera musu fulo a tsakiyar gadon. Kwanciya ta yi ta shige cikin tattausan bargo tare da lumshe idanunta. Shigowa ya yi bakinsa ɗauke da sallama. Lokaci ɗaya yana mai bin saman gadon da ta jera fululluka da ido. Wani irin tattausan murmushi ne ya suɓuce a kan leɓɓansa, girgiza kansa kawai ya yi. Tare da ƙarasawa ya haye kan gadon. Hannu ya sa ya fara zame filon, cikin sauri ta buɗe idanunta gaba ɗaya. Don dama tana kallon duk abin da yake yi ta kafar idanunta da bata gama rufe shi ba. Da hanzari ta sa hannunta ta riƙe wanda ya ɗauka yana shirin maida shi mazauninsa. Kallon da ya bi ta da shi mai nuni da alamun tambaya. Ɗan kawar da kanta ta yi tare da cewa, ni kawai ka bar shi a nan. Raba mana na yi ba sai wani ya buge wani ba. Kuma kai mirgine-mirgine ne da kai. Kallonta kawai yake ya rasa ma abin da zai ce mata, wai shi ne yake mirgine-mirgine. Lallai yarinyar nan ta ga gadon kwanansa. Bai ce mata komai ba ya ci gaba da kwashe filon, yana gamawa ya yi kwanciyarsa ba tare da ya tanka mata ba. Gunguni ta yi tare da ɗaukar filonta ta komar da kanta wajen ƙafafunsa tana cewa, to bari mu yi sama da ƙasa. Still dai bai ce mata komai ba. Sai ma addu'a da ya shiga yi, ganin haka ya sa ita ma ta fara tofa tata addu'ar. Shi dai bai san ya aka yi ba, buɗe idonsa ya yi kawai ya gan su manne da juna. Kar ma Bintu ta tafi. Musamman ma Bintu da ta fito wani kanainaye shi kamar tana tsoron kar wani ya ƙwace mata shi. A hankali ya maida dubansa kan agogon da ke gefensa a saman gadon, ƙarfe 3 saura. A hankali ya zame ta ya miƙe ya shiga toilet, bai ɗau lokaci sosai ba ya fito. Wanda fitowar tasa ta yi daidai da farkawar Bintu. Binsa ta yi da kallo ta ɗan hasken ƙaramar fitila. Ganin kamar alwala ya sa ita ma ta yunƙura ta sauko tare da shigewa toilet ɗin. Lokacin da ta fito yana ƙoƙarin tada sallah, sauri ta yi ta ɗauki ƙaton tawul ɗinsa sabo ta rufa a kanta, kana ta bi shi ya yi musu jam'i. A cikin wannan daren kuma su Safwan suka cafke Sayyid ba tare da sun bari wani ya gan su ba, kamar yadda Oga Abdallah ya gargaɗe su. Anty Nafisa fa da gaske ƙaramar yarinya tana neman buga wasa da ƙwaƙwalwarta. Sosai shawarar Bintu ta shige ta tare da girgiza tunaninta, har ji take yi a ranta kawai ta fasa shirinta na saka cikin ƙarya. Tana ganin ma ta huta da sake-saken tsumma da fargabar samun akasi. Amma kuma anya yarinyar nan ba wani ne yake kunsa mata wannan tunanin ba? Amma kuma ai dama can ta san Bintu da tunani mai kyau. Ko ita shi ne dalilin da ya sa ta sako ta cikin al'amarinta. Duk da haka ta yi mamakin ƙwaƙwalwar Bintu, ko ita da ta kusan jika da Bintun ba ta yi wannan tunanin ba. Bayan kuma shi ne babbar mafita a gare ta. Kai amma dai ita ba ƙaramar mai sa'a ba ce na yadda ba ta yi saurin sanar da Umar tana ɗauke da juna biyu ba. Ashe wannan jinkirin alheri zai zamar mata. Gaskiya ta jinjina wa basirar Bintu. Ɗan bin ɗakin ta yi da kallo tana wani irin murmushi mai cike da jin daɗi, ta san za ta samu abin da take so saboda mijinta bai iya ɓoyo ba. Don haka tana da yaƙinin cewa ba za ta sha wahalar haɗa muhimmin kadarorinsa ba. Wani tunani ne ya faɗo mata wanda ya sa ta ɗan ciza yatsa. Kowane abu ne Bintu za ta gaya mata ta fasa? Tabbas akwai ayar tambaya a kan wannan lamarin. Akwai abin da Hajiyarta ta gargaɗi Bintu da kar ta gaya mata shi. To meye wannan da har Hajiyar za ta iya munafuntar ta a kansa? Wane abu take son ƙullawa ba tare da saninta ba? Wata zuciyar ta ce da ita, kin manta halin Ladidi ne?
Komai fa aka ce ta aikata, in dai akan kuɗi ne, tabbas za ta iya aikata shi. To amma meye na ɓoye mata? Wani ɓangare da zuciyarta ya kuma cewa da ita, a'a Nafisa, kar ki yi saurin yanke hukunci. Ki bari ki lallaɓa Bintun da sanar da ke abin da yake da akwai. Daga baya sai ki yanke hukunci. Da wannan tunanin ta tashi don fara binciken abin da ya kasance shi ne burinta da. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.